Wani abu mai girma na shirin fashewa a siyasar Najeriya. Yanzu haka hankali ya karkata zuwa ADC. Domin kuwa ADC na cikin rikici mai rikitarwa, inda ake jayayya kan shugabancin jam'iyyar. Rikici mai tsanani ya ƙara kunno kai a jam'iyyar ADC, inda ake takaddama kan sahihancin shugabanci tsakanin ɓangarori daban-daban. Rahotanni sun nuna cewa wannan rikici ya kai matakin da aka fara ƙoƙarin janye amincewar shugabancin jam'iyyar daga hannun wani ɓangare, lamarin da ya jawo cece-kuce a fagen siyasa. A wannan yanayi ne tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ke shirin jagorantar taron manema labarai tare da sauran manyan 'yan adawa domin bayyana matsayarsu kan abin da ke faruwa. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC na cikin masu ruwa da tsaki kan wannan lamari, wanda ya ƙara nuna mahimmancin rikicin da kuma tasirinsa ga tsarin siyasa. Masu lura da al'amura na ganin cewa wannan rikici ba ƙaramin tasiri zai yi ba, musamman ganin yadda ake ƙoƙarin haɗa ƙarfi tsakanin 'yan adawa a gabanin zaɓen 2027. Shin wannan rikici zai rushe jam'iyyar gaba ɗaya ko kuwa zai zama matakin sake gina ta da sabon ƙarfi? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section.